Ƙasashen Afirka ta Yamma, musamman ƙasashe kamar Nijar, Cameroon, Chadi da sauransu, na daƙile matsalolin ta'addanci da harkar 'yan bindiga daɗi, wanda kuma sun sha yin nasara. Amma matsalolin da ake tafiyar da shi shine a yawancin gudunmuwan da ya kamata a samu na samun a na'urori na zamani na leken asiri, na ɗaukar labaran sai da kuma horo ga haɗin gwiwan jami'an tsaron, wanda suna fama da rashin muhalli inda za su zauna su dinga yaki da ta'addanci da kuma harkar 'yan bindiga daɗi da kuma sauran ababen hawa, sauran abubuwansu. Duk da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu ƙasashe sukan ba da gudunmawa, amma ba bisa ga yadda ya kamata ba. Don hakan wannan haɗin gwiwa na yakan ta'addancin da ake kira counter-terrorism abu ne kawai wanda duniya an riga saba da a zauna a sha shayi, a zauna ƙarƙashin iskan baturen da ake kira air condition a yi maganganu, amma matakan da ya kamata a ɗauka ba a yi ba. A kamar mutum na da war gida ne, bai mata tufafin da ya kamata ba, ya je auro guda uku, kuma ta yaya zai da su? Don hakan ya kamata a ce a yi dubin a gyara tsarin wanda muke da shi, wanda ake kira Multinational Task Force, wanda za ki duba wasu lokuta janja na Nijar saboda wannan yarjejeniya sukan kore 'yan ta'adda ko su kama wa'in, kamar kwanakin nan ma sun kama 'yan bindiga daɗi da yawa wanda ke andaban su Zamfara da Katsina da komai, wanda suke Jamhuriyar Nijar a yanzu haka. To a zo a kawo wannan, in an ka kawo komin kuɗin da za a fitar da cin hanci da rashawa da zai ma sa ire-iren waɗannan matakan su yi nasara ba, saboda shi ne ke andaban ƙarshen a samu ƙarshen ta'addanci da kuma harkar 'yan bindiga daɗi, yayin da kuɗaɗen da ya kamata a fitar da a yi abubuwa waɗansu manyan jami'an suke hawan gaba da su su sa a jihunsu da komensu. So don hakan duk wata kawo wata sabon dubaru ba za ta yi wata nasara ko tasiri ba, saboda akwai matakan da ya kamata daga ina za a fara. A kowace kasa tana da iyaka a bakin bodanta. Sabon da za a kawo, za a kafa a ofishi ne na musamman wanda daga wurin na'urori na ɗaukan labaran sirri da kuma sauran abubuwa za su dinga tashi. Za a kawo jami'an tsaro ne daga ƙasashe daban fiye da wanda ake da shi a da? Shine tambayoyin da ake kamata. Amma ni ina ganin ba wata nasara ko tasiri za ta yi ba, tunda wanda ake da ba a wai an kasa ba ne, ana kan tafiyar da shi. A kara ƙarfafa ma irin ire-iren waɗannan Multinational Task Force na wurin horar da jami'an tsaro. Duk da cewa wannan counter terrorism za a fi amfani da na'urori, amma wannan na'urorin da za a yi a ce a kafa, ai jami'ai ne ma za su zo su tada jiragen sirri nan da ake kira drone da kuma amfani da waɗansu na'urorin, ba wai za su tashi da kansu ba ne. Tana hannun gwamnatin tarayya da haɗin gwiwan jihohi da komai. Don hakan a fifita ɗaukan labaran sirri da leken asiri. Bayan hakan an kashe makudan kuɗaɗe wurin sayo na'urorin ɗaukan labaran sirri da irin jiragen boyin nan wanda ake kira drone da sauransu. A tabbatar da cewa duk inda 'yan ta'adda da 'yan bindiga da ke andama mutane, ba wai sai an tashi daga babban birnin tarayya ko kuma babban jiya birnin jiyar a cewa a'a, dindindin kamar wuraren da an kai wa'annan matsaloli a kafa rundunoni da irin wa'annan na'urora, tabbatar da cewa suna wannan wurin. Ba kuma kada a jira sai 'yan bindiga daɗin ko 'yan ta'addan sun kawo yaƙin, jami'an tsaro su dinga kai musu yaƙin, tunda ana da ire-iren waɗannan na'urorin a kowane lokaci ana iya turawa su je su ɗau labaran sirri kuma a kai musu hari da sauran. Haka ake yi a duk duniya. Amma a ce an tsaya sai an je an sace yaran makarantar sannan a ce an fara tashi tsaye da komai, ba. Waɗansu lokutan matsalolin akwai sakaci ga jami'an tsaro da gwamnatin tarayya da na jihohi da na hukuma, ƙananan hukuma, a zuwa ya haɗin kai yayin da na'urorin nan tunda suna hannun sojojin kasa, sama da ruwa da 'yan sanda, a tabbatar da shi ko ƙananan hukumomi ne ko karkara ne inda ake fama da waɗannan barakan, a yi stationing din su a wurin. In ma za a kafa rundunoni masu dubin su ne a yi. Ki duba abun kunya, duk da runduna na ɗaya na soja a Kaduna, runduna na takwas na sojan kasa a Sokoto, da kuma irin na'urorin sojojin kasa da na saman da muke da su a Kaduna, amma arewacin yammaci ya zamanto 'yan bindiga daɗi suna cin karen su ba babbaka, wanda bai kamata ba. Yayin da ake fama da na arewa maso gabashi, aka ake fama da arewa maso yammaci, ai ya shiga arewa maso tsakiya. Ki duba sojoji ake kashewa a jihar Niger da sauran abubuwan. Don hakan na'urorin zamani su ne kamata a amfani. Wannan gudunmuwan da Turawa waɗanda suke wannan taron da su ya kamata su bayar, su zo su bayar ma gwamnatoci, wanda gwamnatin tarayya ta samu za a raba.